Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. Inda za ku zo wani sabon lamari da ya faru a Legas. 'Yan sanda sun kama wani mutum da ake zargi da satar waya daga wani gidan cin abinci, bayan samu hoton da aka ɗauka a cikin na'urar CCTV na gidan abincin. Bidiyon, wanda ya bayyana a cikin shahararrun kafafen sada zumunta, ya nuna wanda ake zargi yana ɗauke da waya yayin da yake ƙoƙarin tserewa daga wurin bayan ya ɗauki waya daga wani abokin cin abinci. A cikin bidiyon, wanda aka yi wa riƙo daga na'urar CCTV, ana ganin mutum yana shan jiki tare da wani abokin cin abinci kafin daga bisani ya ɗauki wayar da aka bar a tebur. Lokacin da ya ƙoƙarin tashi daga wurin, cikin sauri aka yi amfani da na'urar CCTV wajen gano shi, wanda hakan ya taimaka wajen samunsa cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan lamari ya jawo hankali sosai a Legas, inda jama'a da dama suka yi bayyana ra'ayoyinsu kan yadda fasahar CCTV ke taka muhimmiyar rawa wajen daƙile aikata laifuka da kuma taimakawa 'yan sanda wajen gano waɗanda ke aikata laifi. A cikin jawabin da jami'an 'yan sanda suka fitar, an tabbatar da cewa wanda ake zargin ya amsa laifinsa, kuma an ɗauki matakin doka na gaggawa domin tabbatar da cewa za a hukunta shi bisa ƙa'ida. Kama wannan mutum a cikin wani gidan abinci a Legas na nuni da yadda fasahar CCTV da tsaro ke taka muhimmiyar rawa wajen daƙile aikata laifi a cikin al'umma. Wannan labari yana jaddada muhimmancin amfani da fasaha a fannin tsaro, musamman a cikin manyan biranen Najeriya. Labaranmu na yau da kullum zai ci gaba da bibiyar wannan batu domin kawo muku sabbin ci gaba daga wannan labarin na tsaro. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode.